Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Shirin da muke taɓo ko muke gayyato jarumai da kuma waɗanda suke a masana'antar shirya fina-finai, inda muke tambaya a dangane da al'amuran da suka shafi sana'ar shirya fina-finai wanda ludayinsu ke kan dawo a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a wannan rana muna tare da baƙo, ba kuma baƙo ba a fuskar ku, sananne jarumi kuma ɗan masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood. Ba baƙo ba ne shi a wannan kafafe na sadarwa ko sada zumunta, amma a wannan shiri za mu iya cewa baƙo ne. A don haka ba za a ji wato waƙa a bakin mai ita dai aka ce tafi daɗi. Don haka zan bar ku da shi domin ya yi sallama a gare ku. Babban baƙo, ga ka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum jama'a, naku MC Malam Ibrahim Sharukan, masoyin Annabi a koda yaushe nake wa dukkan musulmi fatan alheri.
To alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu, Malam Ibrahim Sharukan. A bisa al'adar wannan shiri akan ɗan so a ji wane ne Malam Ibrahim Sharukan a taƙaice.
Ni dai na farko suna na Malam Ibrahim Sharukan, mashiryin fina-finai kuma mai yin acting ɗin fina-finai kuma MC a ɓangaren bukukuwan fina-finai da bukukuwan garurruka daban-daban kuma producer.
Na'am.
To ka ji kaɗan daga cikin waye Malam Ibrahim Sharukan.
Mutane za su so su ji ɗan wane gari ne, wata shekara aka haife shi, ya aka yi da irin wannan harka mataki na karatu da sauransu.
Eh, na farko dai ni ɗan Kano ne.
Na'am.
Haifaffen Kano ne kuma mazaunin Maiduguri tare da ƙauye na Albasu Local Government Tsangaya.
Na'am.
Sannan kuma ni na yi primary a Gyaɗi-Gyaɗi, na zo na yi secondary a Sabuwar Ƙofa. To daga nan dai kuma na ɗunguma cikin harkar fina-finai, ban ɗora ba amma nan gaba zan ɗora.
To a wata shekara aka haife ka?
Shekarar da aka haife ni na dai in ce maka
Ko ba ka sa a faɗa ne?
lissafin ya ɗan kauce. Eh, ba na son faɗa. In na gaya maka yana duba passport ɗina na tafiye-tafiye na gaya maka.
Sa. To ka ce wato ga ka jarumi, ga ka mai shirya fina-finai, sannan kuma mai gabatar da bukukuwa na fina-finai da kuma na al'ummar gari baki ɗaya. Menene aikin mai shirya fina-finai?
Aikin mai shirya fina-finai?
Mm.
Aiki na nagari ko aiki na na cikin film industry?
A'a, aikinka na cikin fim ɗin industry.
Eh, wato aiki na shine producing, wato gabatar da fim, ɗaukar nauyin fim gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Ni nake ɗaukar nauyi da dukkan wanda zai fito a cikin fim da dukkan wanda zai aiki a cikin fim.
Mm. Mm.
To shine aiki na na cikin fim. Sannan kuma ɗaya aiki na na cikin fim shine yin acting ga fina-finan mutane in sun kira ni.
Na'am.
Game da irin yadda nake shirya bukukuwa, zaka ga in dai fim ne aka shirya shi akwai biki a cikin fim suna kira na.
Mm. Na'am.
Sannan kuma da aiki na na wajen gari ma wanda mutanen gari nan cikin gari na garin Kano tare da kuma sauran garurruka da suke kira na harkar biki ba inda bana zuwa.
Mm. Na'am. Mm.
To ka ji kaɗan daga cikin aiki na.
To yanzu misali idan muka ɗauki mai shirya fina-finai, menene gundarin aikinsa a cikin fim? Eh, me yake yi a ciki?
Gundarin aiki na? Eh, a cikin fim ni na taɓa yin lights lokacin da eh
Mm-mm, ba wannan ba. Abin da nake nufi, mai shirya fim, menene aikinsa?
eh mai shirya fim a cikin fim aikinsa shine ba da kuɗi a yi.
Eh, eh, eh.
Ya ba da kuɗi a yi, shi ɗaukar nauyi shine aikinsa kawai, ba abin da zai yi dai yake biya.
Mai ɗaukar nauyi shine mai shiryawa?
Eh, shine mai shiryawa.
To, me ya ja ra'ayinka shiga wannan sana'a ta fim?
Eh, ka san kowa da ra'ayinsa, dama ni can ma abocin kallon fina-finan Indiya ne, muna yawan kallo kuma har Allah ya yi na zo na fara sha'awar acting ɗin fina-finan Hausa.
Mm. Mm.
Allah ya kuma ina da abinci a ciki.
Shi yasa ake kiran ka Sharukan.
To, a wace shekara kenan ka bayyana a masana'antar fina-finai?
Gaskiya dai yanzu dai a taƙaice zan iya ce maka na kai shekara 20 a Kannywood.
Wane fim ka fara fitowa a matsayinka na jarumi?
Fim ɗin da na fara fitowa, wannan sunan shi Roman Rogo.
A wace shekara ya fita?
Ya ɗan daɗe gaskiya, na ɗan manta shekara. Fim ɗin Hajiya Umma ne da fim ɗin kuma Hajiya Balaraba Ramat. To shine, ka san shekarun da ɗan yawa ba dole ne ka tuna ba. Wanda na yi producing ma sai in manta lokacin da, saboda fina-finan da yawa ba za ka iya riƙewa wallahi.
Wanda ka fara producing ɗin?
Eh, wanda na yi ɗin ma kaga sai da na tuna na ɗan tuna.
A cikin masana'antar shirya fina-finai, lokacin da ka shigo masana'antar, wani aiki ka fara yi a ciki?
Eh, aikin da na fara yi shine lightning. Lightning nake yi na fina-finan Hausa na rena mutane, shine wato haska fitila.
Na'am.
Duk fim ɗin za ka ga ana rubuta lightning Malam Ibrahim Sharukan, lightning Sharukan, Sharukan, duk fim ɗin Hausa lokacin.
Na'am. Shine inda ka fara yi a ciki. To, daga nan kuma sai ka fara me?
Daga nan kuma sai na fara acting. Daga acting kuma sai na zo har na fara yin na kaina producing. Na fara kiran mutane ina biya da kaina, na fara yin nawa.
Sai ka fara produce. Yanzu aƙalla ka shirya fina-finai sun kai nawa?
Eh, na shirya fim za su kai 20 a taƙaice kenan.
A taƙaice.
Na san dai sun fi haka amma za su kai 20.
Amma ba ka waƙa?
Ba na waƙa, sai dai in sa a yi waƙa. Amma har yanzu akwai wanda suke ɗauka na ni ina waƙa.
Yawwa.
Ni a taƙaice zan iya ce maka ni baban mawaƙa ne ma. Saboda ba waƙar wanda bana tafiya da ita in hau ni ma ne. Amma bana waƙa gaskiya, ban taɓa rera waƙa ba.
To ya ake yi wajen idan za ka hau waƙar wani? Ya kuke yi?
Wanda muke ni yawancin ina yin abin da shi mawaƙin ma baya yi. A taƙaice kaga zan iya yin ɗinka kaya saboda waƙar da nake gaskiya waƙar da ta shafa aikina ne na biki na amarya da ango.
Na'am.
To ina creating nan amarya da ango, in ɗauko amarya in creating ɗin gidan biki da ƙawayen amarya da abokanan ango da abinci da komai, sai in kashe kuɗi sosai kamar yadda ake biki haka nake yi. To shi kuma mawaƙi akwai wanda ma waƙar kyauta suke ba, akwai wanda kuma zan sa in ce ga idea ta yanda nake son waƙa su yi he su kawo min.
Idan za ka shirya irin wannan na biki, kana kashe kamar nawa?
A taƙaice ina kashe ya kai 700,000. A ɗan taƙaice fa wanda wasu abubuwan kyauta nawa ne. Ina kashe wajen 700,000 a waƙa ta minti 4.
Waƙa kawai ta minti nawa? Kuma ana iya mai da kuɗin har a ci riba?
Sosai ma kuwa.
To masha Allah. A masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin dandalin Kannywood kuke kallo daga nan gidan mujallar Matashiya, inda muke tattaunawa da Malam Ibrahim Sharukan, guda cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa kuma mai shirya fina-finai, kamar yadda ya faɗa cewar yana ɗaukar nauyi a shirya fina-finai. Za mu je sashen talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Ibrahim Sharukan, a kafin mu je sashen talla, wato ka ɗan faɗi tarihinka a taƙaice, sannan kuma da irin aikin da kake har ma da shekarar da ka shiga ko kuma shekarunka a masana'antar shirya fina-finai. To idan muka ɗauki wato sana'ar a dunkule, gashi ka ce kana shirya fina-finai. Wane fim ne ko wane wato fim ka shirya wanda kake alfahari da shi daga lokacin da ka fara shiryawa zuwa yanzu?
Gaskiya fina-finan da nake alfahari da su, ai kar ka ce wani fim, tunda a cikin fim 20 kaga dole akwai wanda su yi. A cikin fina-finai wanda na fara yi Maƙota sunan shi.
To kamar wanne ne na farko? Mm.
Amma a cikin wanda na yi nake so, akwai Masu Zaman Kansu, akwai Butulu, akwai Inda Ranka, akwai Ranar Juma'a.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Sannan kuma akwai wanda na yi a wannan shekarar ma wanda dai ba wai sai na gaya maka ba, za ga duniya ta karɓe shi, Jaruma. An yi nasarori gaba ɗaya daga ni producer zuwa jaruma zuwa mawaƙa zuwa daraktan, an yi nasara sosai a fim ɗin.
Mm. To alhamdulillah. Mu kalli na kwanan nan, Jaruma. Me ya ƙunsa?
Saƙonsa?
Mm.
Saƙonsa akan harkar Kannywood na yi fim ɗin.
Madalla.
Game da mu kaga muna ɗauko labarai daban-daban, 'yan kasuwa, kishi, me to he na kalli masana'antar tamu he na fim akai.
Mm.
Game da yadda jaruma take zuwa fim tun daga farkon gidansu, iyayenta suna so ko ba sa so.
Mm. Mm.
Ita a yanda aka nuna iyayenta ba sa so ta taho fim, babanta baya so mamanta ta taho, ta taho da ƙarfi dai ta bankara ta taho.
Mm. Mm. Mm.
To fim ɗin yana nuni in dai zaki taho fim ki zo da yardar iyayenki.
Mm.
In baki taho da yardar iyayenki ba ko kin zama superstar ɗin duk yanda kika yi da ɗaukaka sai kin faɗo.
Mm.
'Yan fim ɗin kuma za su zo su tsane ki kuma a gama yayinki a lokaci guda.
Mm.
To abin da muka nuna a fim ɗin kenan tun daga zuwanta da irin wahalar ita an nuna 'yar Kaduna ce da ta taho da Kaduna ta zo garin Kano ta gama gararan ba a Zoo Road irin yadda suke yi bata san kowa ba ta zo.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ta yi ta shan wahala, ta je can a yi mata abubuwa da bai dace ba, ta je can a yi mata, ta je can wanda ba 'yan fim ɗin ba ne ma.
Mm.
Har ta zo kuma ta haɗu da 'yan fim ɗin aka ɗan fara sa ta, daga sa ta kuma ta fara nasara.
Mm.
Da ta yi nasara kuma wannan bakin iyayen sai ya fara binta, ya ta fara wulaƙanci.
Mm.
Ya ta fara wulaƙanta 'yan fim ɗin, su kuma 'yan fim ɗin sai suka daina yi da ita.
To,
To shi ne.
ka ce ka kalli masana'antar ne, inda ka ce ka kalli yanayin yadda jaruma ko jarumi kan shigo masana'antar da yardar iyaye ko akasin haka.
Mm. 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 Mm.
Nan kuma ka ce an saka ta a fim alhalin babu yardar iyaye, ya abin yake?
Eh. Eh, yanda ta zo ai ta yi ƙarya, akwai wanda suke ƙarya ai har ta kira waya da komai.
Mm.
Ka gane ta kira iyayenta aka yadda lokacin an zata sun ka daga baya ne tafiya tafiya sai a ga ba yardar iyayenta. To yanzu shine ai za ga masana'antar ta canza, da waya ake, to yanzu kuma masana'antar ta ƙara canza sai ka kawo iyayen
Idan mutum Mm.
da mama da baba sai sun zo. Amma da waya ma ko wani yaya ba giro ma wasu suke yi su ce wani ɗan uwansu ne. To yanzu sai an ga dar an ga komai. To shine in ne mace ce.
Eh, to amma kuma ba ku saka wannan a cikin fim ɗin ba?
A mun saka mana yadda ta kirawo iyayenta, ai ta ce iyayenta ma sun mutu.
A'a, daga lokacin da aka daina magana ta waya sai an ga iyaye fuska da fuska.
Eh, to ai kuma lokacin an riga an yi fim ɗin. Kafin a yi fim ɗin ne yanzu ake wannan.
To masha Allah.
Mm.
To a waɗanne nasarori ka samu daga lokacin da Ka shigo wannan masana'anta zuwa yanzu?
Gaskiya nasarori ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Nasarori an yi nasarori, saboda tunda muka zo harkar fim ni dai ban da wani jari na ko kwandala ba. A cikin industry Allah ya mana nasibi ya komai har aka samu jarin ake yin fina-finan. Saboda haka nasarar da aka samu gaskiya tana da yawa, ba za ta iya ƙidayuwa ba a harkar fim.
To, waɗansu mutane na kallon 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa a matsayin masu ɓata tarbiyya. Me za ka ce akan haka?
Ka san ai shi Bahaushe ya ce laifi tudu ne. Mutane suna barin laifukan su ne suna hango na yan fim, saboda shi ɗan fim ya riga ya suna. To ni kuma yanzu mu'amala ta ba iya da yan fim nake ba. Abinda yan gari suke yan fim ma ba su san su yi ba, ka gane? Amma mutane suna barin kuskuren su ne saboda ai da an ka kula Indian fim muke kalla, American fim, ka gane? To wannan ba su ɓata tarbiyya ba sai Hausa fim. Hausa fim fa yaran mu ne, kuma duk abin da ake yi in ka kalli Hausa fim ɗin sai ka ji an ce Allah kuma an ce manzansa. Shi ko wancan wanda za ka kalla ɗin ba dole ne a yi ba. To kaga batun a ce yan fim da suke lalata wannan ba wannan zancen.
To, bari in ɗan koma baya kaɗan. A matsayinka na mai shirya fina-finai, idan ka kalli baya misali, a duk da kasancewar ka kawo wannan ka yi togaciya da fim ɗinka na Jaruma, na cewar ka kawo shi, ka kalli yanayin masana'antar shirya fina-finan, sannan kuma ka shirya shi akan abin da yake faruwa akan haka. Misali mu kalli irin matsaloli da suke faruwa a ƙasa baki ɗaya. Me yasa ba kwa kallon wani abu da zai iya taimakawa ƙasa ko duniya baki ɗaya? Mu kalli kamar mu ɗauki misali na harka ta tsaro ko rashin tsaro a ƙasa. Me yasa ba kwa kallon irin wannan sannan ku fitar da hanyar da za ku shirya fim ta yadda za ku isar da saƙo, ku jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ma'ana ku isar da saƙo ga mahukunta sannan kuma ku isar da saƙo ga al'umma?
Wannan kuma abin da kake faɗa ai sai a hankali, saboda duniyar da ta ci gaba duk ita gwamnati ko hukuma da ta shafi ko harkar likita ko harkar addini ko harkar gwamnati ne, ita take ba da kuɗi a yi irin wannan. Mu yanzu a nan Kano duk muna ƙoƙari, matasa mu muke yi da kuɗin mu, ba wanda yake ba mu kuɗi muke yi. To duniyar da ta ci gaba ita gwamnatin ita take ɗaukowa kuɗi take bayarwa ake yin fina-finan akan abin da ya shafi. Ya kamata a ce kamar yanzu yadda rafi na damu Najeriya, a ce gwamnati ta ɗauko kuɗi ta sa an yi abin da ya dace akan wannan na minti ɗaiɗai ma za a iya kalla a wayar da mutane. Amma yanzu ita gwamnatin ta tashi in harkar siyasa ta tashi sai ta bi yan fim a tallata su a yi siyasa, amma ba su ɗau kuɗi su bayar mu tallata addinin mu, mu taimaki addinin mu ko mu taimaki zuri'ar mu ta Najeriya gaba ɗaya, musamman ma arewa, ka gane? Su yan kudu suna ɗan kamanta ana ɗan ba su kuɗi ana yi, amma mu nan a kudu dai tallan siyasa ya tashi.
To ba dan al'umma kuke yi ba ku?
Eh, dan al'umma muke yi mana.
Me yasa ba ku ɗaukar kuɗin ku ku zuba a ciki?
A to ai shine in ka duk fim ɗin da ka je kalla za ka akan me yake faɗakarwa. Kaga mun yi da kuɗin namu.
To ai mafi yawanci an fi tuna soyayya aure, soyayya aure, soyayya aure.
To ai akan layin ake, akwai abin da ake da ya fice soyayya a arewa da aure? Ba abin da ake yi soyayya aure. Sannan kuma in kana kallon fina-finai yanzu ni fim ɗin da na yi Jaruma ɗin ai kaga ba kan soyayya aure ne ba. In dai kana kalla kake bibiya za ka kalla. An wuce wannan level ɗin, amma dai dama ai shi fim ɗin Bahaushe dole ma ko ya ki ko ya so akan soyayya aure zai, saboda muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ka gane? To auratayya mu shine layin mu.
Kawai nan kuka fi karkata.
Akan nan ake, kai ma kuma akan nan kake.
Kuma ba za a sauka ba.
Eh, haka na gode.
To masha Allah. To a wannan lokaci ban san me ya saƙonka ga masu kallo ba.
A saƙona na ƙarshe shine ina yi wa dukkan masoya fata
A cikin wannan shiri ko?
Saƙona na ƙarshe a cikin wannan shiri naku MC Malam Ibrahim Sharukan nake wa dukkan al'ummar masoyan mu fatan alheri. Na gode.
To a madadin bakon namu Malam Ibrahim Sharukan da wanda ya sada mu da ku Ahmad Hassan Buhari da Ummi Haidar. Abubakar Murtala Ibrahim sunana nake cewa mu haɗa wani shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu.